لك الحمد كل الحمد يا منتهى الفخر ويا غاية المنى ويا منتهى الذخر، تفضلتم بالوصل.
Wasu a lafiya mu gama lafiya. Allah ya amfani da abin da za a yi. Allah ya amfani da mu da abin da za mu ji. Allah Ubangiji ya sa ka musu alkhairi. Allah Ubangiji ya jibinci lamarin magabatan mu. Allah ya jibinci lamarin bayan su, ƴaƴayen su, Allah ya raya musu. Kuma Allah ya sa mu gama lafiya. Assalamu alaikum.
Abin da yake a tsare shine jawabin maraba. To, kasancewar ba sai har yanzu ba su halarto ba, don ban ga baƙo a nan zawiyar ba. Balle a yi masa maraba. Za mu ɗan jinkirta har sai mun ga baƙo ya zo sai a gayyato shi mai jawabin maraba ya yi. Saboda haka ne kai tsaye na ganin za mu gayyaci malami mai jawabi wanda yau idan ba a manta ba, insha Allah za a shayar da mu ne akan hukunce-hukuncen ganin watan Ramadan, wanda shi muke fuskanta in Allah ya yarda nan da kwana 10. To, babban malami Sheikh Malam Zubairu Madigawa shine zai ja mu a cikin wannan maudu'i, wanda kuma idan mun dakatar da shi, domin na lura ba a gamawa, idan mun dakatar da shi sai Khalifa Sheikh Malam Yusuf Ahmad Gabari ya tashi ya yi mana ta'aliki akan abin da Sheikh Malam Zubairu Madigawa ya gabatar. Kuma ga babban shehin mu malikun a wannan zamanin, Sheikh Malam Abdullahi Waisu, shi ne tarkata ga baki ɗaya mana ɗauraya a da aka gabatar insha Allah. Saboda haka kai tsaye zan gayyaci a Sheikh Malam Zubairu Madigawa domin ya buɗe wannan maudu'i kai tsaye. A kan wakala, bismillah.
Me ke wannan ƙara?
وعلى آله وصحبه ومن والاه، ولا حول ولا قوة إلا بالله. Farko shugabanni, shehunai, wato masu girma, wanda muka zo muka tarar a wannan muhalli, ala ra'asihim Sheikhuna Sheikh Abdullahi Uwais, da kuma dukkan shugabanni wanda suke a wannan muhalli, da kuma 'yan uwa baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, ban san cewar zuwa zan yi gaban shehi na yi magana ba, sai kuma da na zo sai na ga haka ɗin. Saboda haka wannan abun ya zama mun abu mai nauyi matuƙa da gaske. Kuma ga shi na samu kaina a cikin matsayin da cewar dole na yi ɗin. Don haka nan sai a yi haƙuri da abin da zai samu. Saboda kun aje ni a Bahasi baya buƙatar ko in ayi wani shige da fice kamun a tabbatar da yadda mas'alar take. Abu ne a fili a watsake wanda yake cike da nassosi ta ko'ina, a nassosi wanda suke hadisiya, wanda suke aka same su daga cikin zantukan Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisai wanda suke masu martabobi daban-daban, ruwayoyi ta tafarkai daban-daban daga wurin sahabbai daban-daban da aka same su a cikin wannan sha'ani na tabbatar shi watan Ramadana. Sannan kuma faƙihai, Allah saka musu da alkhairi, wato sun zo sun da wato baje mas'ala, kowanne ya sa fahimtarsa da haskensa a ciki da iliminsa, ya kuma daɗa sharhance irin zantuka na Annabi alaihi salatu rabbi wa salamuhu akan wannan mas'ala. Shi dai wata, kamar yadda aka sani, wanda shi ne hilalu, jami'in su ce ahilla. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda ya ambata mana, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Wato an tambayi manzo Allah game da sha'anin jirajiran wata. Su masu tambaya ko mai tambaya, abin da yake tambaya kamar kimiyyar da take cikin fitowar wata ɗan siriri da kyar ake ganin sa, kuma ya dinga girma a hankali a hankali, daga bayan ya cika girma kuma ya koma. To sanin haka a kimiyyance ba shi da alaƙa da abin da yake shi ne muhimma ta annabawa, shi ne aikin annabawa, tabbatar da shari'a Allah da takalifi, abin da Allah yake nema akan bawa, aikin annabawa kenan. To wannan bayanin da ke wai wata ya yake fitowa da siriri ya koma ya ba ne magana. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal Hajj. Kawai Allah ya yi wata ne ya fito yana ɗan siriri ya girma, shi ke ne koma ɗan siririnsa ya mutu, a sake haihuwar wani, shi ma ya fito ya fita, hakan nan, hakan nan, hakan nan watanni suke tafiya. Wannan a haife shi ya girma ya mutu, wannan ma a haife shi, hakan nan. To dalilin wannan kawai saboda wato kusan lokuta na alƙawuran da yake tsakanin ku da ƙulle-ƙullen abin da kuka ƙulla na alƙawari ko na kasuwanci ko na dukkan mu'amalolinku. An sa wata kaza, idan ba wata ya fito, wannan ya mutu, wannan wata ya fito, ba za mu san wata uku ta yi ba, ko wata huɗu ta yi ba, ko wata biyar ta yi ba. To duk abin da ya shafi za a ce za a ɗauki watanni, to ana buƙatar a ga tanaƙi tsakanin daga wannan watan zuwa wannan watan, daga wannan watan zuwa wannan watan. To wannan shi ne hikima. Sannan kuma sai ayyukan ibada waɗanda suke ko ake yin su shahariya ko kuma ake yin su sanawiya. Misali yanzu kamar irin abin da ya shafi aikin hajji, kamar abin da ya shafi azumi, kamar abin da ya shafi zakka da ake yin ta sau ɗaya a shekara. To dole sai wannan wata ya fito ya mutu sannan ka san kayi wata ɗaya na zakka. Wani ma ya fito ya mutu, to wannan shi ne da ake yin wannan watanni. To haka azumi yake. Azumi wannan wata ne na tara daga cikin watanni na wato shekara 12 da Allah ya halicce su. Muhimmiyar ƙa'ida guda ɗaya, wacce ita ce ƙa'ida ta asasi wadda ake tabbatar da cewar watan Ramadana ya kama. To babbar ƙa'ida guda ɗaya ita ce abin da manzo Allah ya wato ya shimfiɗa ta. Sallallahu alaihi wasallam a cikin ruwayoyi daban-daban da lafuza daban-daban wanda dukkan suke ɗaukar ma'ana guda ɗaya. Ya aje mana ƙa'idar tabbatar ganin wata, ya ce: "Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi." Ku ɗauki azumi domin ganin wata, hakan nan kuma ku aje azumi, shine ku sallace domin ganin wata. Fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'bana 30. Idan aka rufe muku sama, ya zama na ba za ku iya ganin jinjirin wata ba. Yau ranar ganin farko, ranar duban farko, yau 29 ga watan Sha'ban, sai zama na sama tana cikin wani yanayi da ba za a iya ganin farin wata, ba za a iya ganin jinjirin wata ba. To shi kenan, Kawai ku ɗora idan Sha'aban ya cika 30, washe gari ku tashi da azumi kawai, don babu wani wata mai 31. Washe gari sai ku kaddara shi 30 ga watan Sha'aban, shine faqdiru lahu. Ku kaddara shi 30 ga watan Sha'aban, ala ayyi halin an ga wata ba a wata ba, jibi sai a tashi da azumi na Ramadana. Wata ya tabbata kenan da cikakke da duka Sha'aban 30. Wannan idan ba ku gan shi ba kenan, wannan ita ce ƙa'ida ta farko. Wannan shine ƙa'idar da dukkan malamai baki ɗaya suka yi ittifaki a kanta, wadda da ita ne ake tabbatar da ganin wata. Ko dai a duba a ga jinjirin watan azumi ya kama yau ɗin nan, gobe a tashi da azumi 29 ga watan Sha'aban, ko kuma ba a gan shi ba saboda wani yanayi da sama take ciki, shi kenan a cika gobe a tashi 30 ga watan Sha'aban, jibi sai a tashi da azumi, shi kenan magana ta kare. To manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ce mana sumu li ru'yatihi. An koya mana, an karanta mana. Yanzu ru'yati ɗin nan masdari ne, sai aka ilabta shi zuwa ga maf'ulinsa, ru'yatihi, ganinsa shi jinjirin watan. To wane ne fa'ilin? Kai ne sai ka gani? Cewa ku yi azumi domin ganin jinjirin wata. Ganin jinjirin wata, wa zai ga jinjirin watan ya zama na cewar ya wajaba a kanmu mu tashi da azumi? Waye zai gani? Ba a faɗi fa'ilin ba, an shafe masa fa'ilinsa. To shi kenan, ba a ƙyale mu a nan ba. Wato sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta koyar da mu yadda abin yake. Ruwayoyi daban-daban mun samu. Mutum ɗaya ya zo ya ce da manzon Allah ya ga watan Ramadana, ko sun ga watan Ramadana a nahiyarsu, mutumin ƙauye ne. Shi kaɗai ya zo ya shaida, manzon Allah ya neme shi da ya zo da kalma ta musulunci, ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ya tabbatar wa da manzon Allah wannan cewar ya shaida an la ilaha illallah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shikenan manzon Allah ya karɓi shaidarsa, aka yi umarni da tashi da azumi. Abdullahi bin Umar sahabi ne na manzon Allah wanda yake fitacce mashahuri, ya gaya mana a cikin hadisin Abi Dawud cewar wato an nemi watan Ramadana, Allah ya nufa, a wani dare na 29 ga Sha'aban, aka yi ta neman watan Sha'aban, sai shi kaɗai ya ba wa manzo Allah labari cewa shi ya ga wannan jinjirin watan a wannan dare. To sananne ne Abdullahi bin Umar, ba buƙatar wani binciken ko adalarsa. Saboda haka manzo Allah kai tsaye ya yi umarni da shaidar Abdullahi bin Umar a tashi da azumi gobe. Saboda duban waɗannan hadisai guda biyu da wasu ire-irensu, malamai da yawa, musamman malaman hadisi, suka tafi akan cewar shaidar mutum ɗaya adali ta isa ta sa a tashi da azumi. Mutum ɗaya tak adali ya ce ya ga wata, to ta isa ta sa a tashi da azumi. Amma kun sani, tunda za a dumfari al'amari na al'umma, al'umma za a sa su tashi da azumi. Da ka gani, ba kai ne za ka fito kai shela ba, zuwa za ka yi ƙasar da ulul amri. Kamar yadda kuka gani, Abdullahi bin Umar ya gaya wa manzan Allah ne, ba tashi ya dinga bin gida gida ko yana shela yana cewa ya ga wata. Kamar yadda wancan mutumin ƙauye da ya zo tahowa ya shigo gari ya gaya wa manzan Allah cewa su sun ga wata, kuma washe gari ne ma da rana. Kuma aka tabbatar da ganin watan nasa, aka hori mutane shi kenan su ci gaba da Ramadana. Saboda haka mutum ɗaya shaidarsa ta isa a wajen jumhurin malamai kan a tashi da azumin watan Ramadana idan dai an karɓi shaidarsa ta hanyar an tabbatar da adalcinsa kenan, mutum ɗaya Wannan hadisai suna nuna mana wato su liru'yatihi, wato liru'yati al-wahid al-adl, mutum ɗaya tak adali ya ga wata na Ramadana, to ya isa wato ya sa tashi da azumi. To sai kuma sai ga kuma wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ma ya zo, manzon Allah yake cewa wato ku tashi da musu, shine ibada ta azumi, idan kuka samu adalai guda biyu suka tabbatar muku da cewa sun ga wata, hakan nan ku aje azumi idan adalai guda biyu suka ce muku sun ga wata. To wannan sai ta sa har yau jumhurin malamai sai suka tafi akan cewa kamar yadda suka gamsu mutum ɗaya adali yana iya ba da shaida a tashi da azumi, to amma mutum ɗaya ɗin nan adali ba zai isa wajen a sauke azumi sai sun kai biyu. Yawa, sai sun kai biyu wajen saukewa. Wanda mu a nan a cikin gida a wurin Malikawa, wato da ɗaukar da saukewar gabaki ɗaya, wato ita wannan ruwa ita muka ƙarfafa muka ba da, wato sai ta zama kamar ziyada ne akan waccan wato ruwa ya tabbatar da ganin mutum ɗaya ɗin. Sai mutum biyu adalai sun tabbatar da ganin wata a wajen ɗauka da wajen ajewar, sannan ne wato tabbatar wata yake tabbata ko na Ramadana ko na wato shi Shawwal. Don haka a nan mu a cikin gida a wurin Malikawa, wato shaidar mutum ɗaya ba za ta isa ta tabbatar da watan Ramadana, saboda shi kuma wannan hadisi ya zance wato adalai guda biyu. Amma kuma mun haɗu da sauran malamai akan cewa wajen saukewar lallai aƙalla a samu wato adalai mutum aƙalla ke. To a wurin dukkan malamai, da wajen ɗaukar nan da wajen saukewar nan, jama'a mustafida, abin da ake cewa jama'a mustafida su ne mutanen da ba adadi ne da su ba, amma a bisa al'ada ba zai yi a ce mitin suka yi suka haɗa kai suka haɗu a kan ƙarya ba, su shirya wani zance ba, suka zo da bayanin cewar sun ga wata. To nan ba a neman cewar adalai ne ko ba adalai ba ne. In dai musulmi ne suka zo yadda duk suke, muka gan su taron mutane wanda bisa al'ada ba za ka iya tunanin waɗannan mutane haɗuwa suka yi suka ƙagi maganar suka ƙulla ta ba, domin haka kawai su cuci al'umma. Wayannan sun zo daga Gyaran Yara, sai ga wasu sun zo, wasu mutanen daga Kiyawa, sai ga wasu sun fito daga Gombe, sai ga wasu daga Gwarzo, sai ga wasu daga Kebbi, sai ga wasu daga Sokoto. Suka zo suka ce mana sun ga wata, a nan kam ba ma buƙatar adala. Jama'a mustafida sun isa su tabbatar mana shigar watan Ramadana, sun isa kuma su tabbatar mana fitar shi wannan wata na Ramadana. Don haka ala ayyi halin su ma jama'a mustafida ba haƙƙinsu ba ne, sai su tafi wajen ulul amri, su ne shugabannin al'umma, su kai musu labarin ganin wata. Su shugabannin al'umma su ne za su tabbatar da cewa wannan jama'a ta kai mustafida wanda za a karɓi zancenta a tabbatar da shiga wata ko a tabbatar da fitarsa. Shikenan sai ta umarci al'umma su ɗauki azumi. Inda magana take sai zama da yau ba wai magana adalai ba ne ko kuma jama'a mustafida. Kai a kan kanka musulmi bawan Allah, sai Allah ya nuna maka watan nan da idanka, kaga dai magana ta ƙare. Duk wani labari bai kai ganin ido ba, ko ba haka ba? Na ce ƙarshen labari ke ganin ido, idan ka ya gani. To sai Allah ya nuna maka wata ka gani da idanunka, yau ga watan Ramadana ka gani yana jinjirin zakka Yau ne wanda ya kama, menene hukuncin? Har yau kai ɗin nan abin da aka ce maka, ka ɗauki wannan magana ka kai wa shugabanni, ka je ka gaya musu cewar kai ka ga watan Ramadana. Idan sun karɓi shaidarka, sun aminta da maganarka, ta yi su ma wani imtihani kamar yadda na sani ana yi a fadojin sarakuna a wasu shekarun baya, ban san yanzu ba gaskiya, amma na san ana yin imtihani tabbas. Idan aka zo, dan da yawa waɗanda suke zuwa da shaidar ganin wata, wato suna komawa da alwashin cewa ba za su sake zuwa ba. In kuka tafi tun kamin isha ba za ku dawo wani zubin sai 12 dare. Ana can ana nannaga ku tukuna, a tabbatar da ya labarin yake a gurin ku, a tabbatar da yadda cewa a cikin binciken ku da za a gane cewa kun ga watan nan da masana a gurin. To saboda haka za ka je ka kai labari. Idan ka kai labari, idan aka karɓi shaidarka aka yadda, to shi kenan ita hukuma har yau za ta sanar da jama'a ta gamsu wata ya tsaya, saboda haka mu tashi da azumi. Su ulul amri. Inda mushkilar take, inda wato yake da wato sarƙaƙiya a gurin malamai, da ka je ka kai sai zama da ba a karɓi shaidar ka ba, ya za ka yi? Ga shi ga faɗin manzon Allah sahihi: as-sawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tufṭiruna wal adha yawma tudahuna. Wato azumin ku, azumi ka gani ko kuma ka sauke azumi saboda ka gani, to kamar wannan faɗin na manzon Allah kamar ka doke shi, saboda ka tashi da azumi ba ran da al'umma, ran da jama'a ta tashi da shi ba, ka ware kai kaɗai, ka shazzance daga cikin al'umma. Saboda haka har yau malamai, musamman Hanbaliyawa da irin su Ahmad Zahiri, suka ce ba su yarda ba, ko idonka ya nuna maka wata, idan ba a karɓi shaidarka an sanar da al'umma cewa su tashi da azumi, ka tashi da shi. Yawwa, idan dai ba a karɓi shaidarka ba, to kar ka tashi da azumi, kar ka tashi da shi tare da ka gani ɗin, a zancen wasu malaman haka suka fahimta, saboda wannan faɗi na annabi. Kowanne ƙoƙari yake jingina yake da zancen manzon Allah. Ma'aikin Allah ne ce: as-sawmu yawma tasumuna wal fitru yawma tufṭiruna wal adha yawma tudahuna. Azumi a gurin annabi shine ran da al'umma ta tashi da azumi. Sallah aje azumi kenan a gurin annabi shine ran da al'umma ta haɗu ta aje azumi. Haka nan layya. Saboda haka abin da ake nema da kai shine kai iltizamin abin da jama'a suke kai. To wasu kuma malaman, musamman mu in muka dawo gida wajen mu nan Malikawa, ba shine matafiyan mu ba nan. Ba shakka idan ka ga wata da idanunka, to fa alaika bi huwaisati nafsika, dole kam ɗaukan azumi ya kama ka, kuma ka isarwa da iyalinka, su ma huwaisati nafsika ne, su ma su tashi da azumi dole. Idan da hira za ta kama ka da wani, idan da hira za ta kama ka da wani, a cikin hira kake gaya masa, "Ni ɗazu-ɗazun nan na ga wata, ɗazu-ɗazun nan na ga wata," shi wannan da ka gayawa, to azumi bai kama shi ba, saboda shi labari ne ya zo masa wanda labarin ba a tabbatar da shi ba. An fahimta? Ala ayyi halin, labarin ganin wata ba haka yake a wargatsa ba, a tattare yake, lamari ne na al'umma, sai an ɗauke shi an kai shi ga ulul amri, sun binciki labarin, sun tabbatar, sannan su yaɗa wa al'umma. Shi kenan sai al'umma ta tashi da azumi baki ɗaya. Hakan nan kuma su samu labarin kamawar watan Shawwal, su tabbatar da labarin, sannan su sanar da al'umma, sai a soke azumin gabaki ɗaya.
Gaskiyar magana, wannan ita ce ƙa'ida ta tabbatar wata na Ramadana da watan Shawwal. A bara na ga wani daga cikin ɗan kwamiti na ƙoli masu tabbatar da ganin wata, wani masanin sha'anin falaki ne da gaske, yana bayani yana cewa an samu labarin mutane sun ce sun ga wata, amma ba zai taɓa yiwuwa wata yadda ya kama bana ba yadda za a iya yiwuwa ido ya iya ganinsa, saboda shi watan wato tsakaninsa da faɗuwar rana da haihuwarsa ya kuma ɓace, tsakaninsa da faɗuwar rana duk bai wuce minti 2 ko 3 ba, ko ya faɗi wani abu kamar haka, wato ɗan zamani ne ɗan ƙalilan a lissafi. To wannan ita ce ainihin bidi'a a cikin harkar ganin wata. An kauce wa sunnan ma'aiki a cikin tabbatar da ganin wata. Duk inda hisabi na falaki ya kai, wato da zama accurate, ya kai da zurfafawa a cikin ilimi, ba za a iya haɗa shi da wannan ƙa'ida da manzo Allah ya gindaya mana ba ta ganin wata. Idan ku suka yi saɓani, to ita wacce ƙa'ida ita za ta doke shi. Ba a amfani da wannan layin a cikin magana tabbatar da wata na Ramadana ko watan Shawwal ko kuma wani irin wata ne. Magana abin da aka dora mu akai a sunnance, a sunnan ma'aiki, shine gani. Idan ba mu gani ba saboda wani dalili, mu lissafa watan baya 30, shikenan gobe 1 ga wata. Maganar lissafi ba ta yi ba a cikin mas'ala ta ganin watan Ramadana. Shi yasa wannan mutum ga shi babba ne a cikin tafiyar, amma da ina da hanyar da zan ittisali da shi, da lallai ba shakka da nuna masa kuskurensa da kuma cewar an kauce gwadaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tsari na ganin wata. Wato su malamai abinda suke cewa, ba wai abin nan ba, ba wai namiji ba, hatta da mace musulma idan ta ga wata za a karbi shaidarta, za a iya karɓar shaidarta akan ta ga watan Ramadana ko ta ga watan Shawwal, kamar yadda ake karɓar ruwayarta na hadisin manzon Allah a kuma gina hukunci a kansa. To za a iya karɓar shaidarta akan ta ga watan azumi ko ta ga watan Shawwal. Don haka yan uwa, wato abin da muke nema a cikin wannan wato magana ganin wata abu ne basiɗin gaske, abu ne a fili, ba shi da gumuni. Abin da muka daɗe muna saɓani a kansa, muna cece kuce a kansa, shine yadda cewar wata koyaushe shekara da shekaru a ce 29, 29 an ga wata. Wannan ya haifar da shakka da yawa a zukatan mutane, a wanda ya haifar da saɓani da yawa. To kasancewar maimaituwar ganin wata 29, babu ruwanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ya faɗa a cikin ingantattun hadisansa: a shaharu 29 lailatan. Shi wata dare 29 ne ma. Babu inda ya zo a cikin ruwaya cewar a shaharu salasuna lailatan, babu shi. Amma 29 lailatan ya zo, ya zo, ya zo, ya zo a ruwayoyi daban-daban. Wani zubin har manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana nuni da hannunsa ya ce: "Na hannu qaumun ummiyuna la naktubu wa la naqra'u wa la nahsubu, ash-shahru hakaza wa hakaza." Wannan kasa fil bi sabqati salisati ibhamar yumna aw yusra, sai danke dan yatsansa, wannan babban dan yatsan, ko na damansa ko na hagunsa, akan rukun ya ce wata haka 10 kenan da haka. A na uku sai danke babban ɗan yatsan sai ce da haka, don ya nuna maka wata ɗaya 29 ne. Kuma sahabban manzan Allah sun gaya mana cewa Abinda suka azumta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama na 29 9 9 9 ya fi abin da suka azumta 30. Saboda haka ina ruwanka? Hukuncin Allah ne. Manzo Allah ya ce wata da kwana 29, kwana 29 an ce an ga wata kuma ta tabbata, menene rigimar ka ce? To yan uwa, gaskiya abin da nake gani, abin da yake na fitina abu biyu ne yake kawo shi, abu biyu ne yake kawo shi a zato na, babu na uku. Wato ko dai jahilci ko kuma an hau doron kan san zuciya kur. Amma idan aka cire waɗannan abubuwa guda biyu, aka sallama wa malamai ƙiyada su jagoranci, su kuma malaman suka cire son zuciya da ta'assubi da wata adiba ko ta ƙungiyanci ko kuma gidanmu ko waye mu ko waye, aka zare wannan, ya zama na annabin ake so abu da gaske yauwa, sannan su kuma al'umma suka bi, to duk wannan rikicin babu shi. Magana ganin wata nan abu ne a fili yauwa. Wannan ina ganin iyakar abin da zan tsaya kenan, kamar yadda na faɗa, wato buɗewa zan yi. Ina fata Ubangiji tabaraka wa ta'ala Allah ya sa su a cikin abin da aka faɗa, Allah ya amfane mu da shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Akramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, yan uwa, na san shehi mai gabatarwa ya warware dukkanin kullace-kullacen da muke da su a ganin wata ko zuwa nan aka tsaya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya. To a gurguje, saboda yanayin lokaci, za mu kai tsaye ga malaminmu mai ta'aliki akan wannan maudu'i da aka gabatar, babban malami Khalifa Sheikh Malam Yusuf Ahmad Gabari, domin ya gabato a cikin minti 15 ya yi mana ta'aliki a kan wannan abin da aka gabatar. Akan kullu bismillah.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين، وعلى آله وصحابته وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا. نسألك اللهم أن تجعل العلم حجة لنا لا علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. Da girma shugaban taro, shehunmu mai tarbiyyarmu, malam da ya gabata da ya warware mana wannan jawabi, Imam, shauran shehunai, yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To babu shakka maganar ganin wata an daɗe ana ta taɓurza kusan duk shekara. Idan wannan abu ya fito sai ka ji wani abu ya fito. Alhamdulillah, yanzu bayanin da malami ya mana, abubuwan nan guda uku idan muka riƙe su muka yi aiki da su, za mu samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Lalle idan watan Sha'abanin wannan da muke ciki ya cika, aka tabbatar ya cika, wajibi a tashi da azumi, ko an sanar ko ba a sanar ba. Don me? Domin watan musulunci ba irin na bature ba ne, wani 31. Sannan na biyu, jama'a mustafiza. Wasu malamai sun ce ta tashi daga biyar abin da ya sama, kamar yadda malam ya faɗa, wanda aka ittifaki ba za su haɗu gaba ɗayansu su yi ƙarya ba. In suka zo da yawa, ko da huluna a kansu ko babu, ko ba rawani, ko zuwaye, ko samari, ko matasa, suka ce sun gani, shikenan, tunda suna da yawa musulmi ne, sai a karɓa. Ko kuma ganin wata. Don na kira gare mu, a ganin watan ne muke da rauni. Idan Sha'aban ya yi 29, abin da ya kamata in gari ya yi haske mu fita filaye, Mai keke ya hau keke, mai babur, mai mota, mu ɗan zazzaga mu je mu gani. Idan wasu sun gani, idan wasu ba su gani ba, wasu Allah zai nuna musu. To kaga sai su yi ƙoƙari su je su samu wannan lada na sanar da magabata ulul amri. A ƙasashen musulmi, wasu ƙasashen duniya da ake, idan Sha'abana ya shiga ya cika 29, sai kotuna na shiya-shiya da unguwa-unguwa sai su buɗe. Rana tana faɗuwa, ana yin magariba, sai kotuna su buɗe, alƙali ya je ya zauna. Duk wanda ya ga wata sai ya zo ya ce ina ƙara, ƙaran mai ƙaran na ga wata. A ina? Sai a majarrabawa, alƙali ya karɓa ya tabbatar, wancan alƙali ya karɓo, wanda ya karɓo, wanda ya karɓo, a zo a haɗa, sannan kuma ulul amri su sanar. To abin da yake faruwa yanzu, ina kira ga shehunmu, su ne manyanmu. Akan sami kamar shekaru ɗaya, biyu, uku da suka gabata, za a samu jama'a mustafira su je su sanar da magabata sun ga wata, amma sai su tarar da wurin a kulle, ko a ƙi karɓar su a ce sai gobe. Gashi kuma 29 duban farkon ba, kuma waɗannan mutane sun gani. Ashe kaga dole sai an daɗa nusantar da shugabanni, an daɗa faɗa musu fa haƙƙin da yake kansu. Mutanen nan masu yawa da suka zo suka gani, kuka ƙi karɓar su, kuka ce ai ku sai gobe, za su sun fita, kuma al'umma musulmi sun fita. Amma ku da kuke shugabanci, ku kuke da laifi a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, ku kuka jawo jinkirin ibada. Innaman nasi'u ziyadatun fil kufr. Saboda haka ina kira ga shugabanninmu sai sun yi aiki tukuru wajen nusance da kada ce sai can kowace jiha. Yanzu al'ada sai a ce sai can ƙwalƙoli, gashi an gani a nan Kano an gani, amma wai ba za a karɓa ba sai can ƙwalƙoli. To mu na nan kanan da aka gani ya za a yi kenan? Li kulli baladin ru'yatu. Saboda haka lalle a zage dan shekaru 2 da suka wuce na yi rubutu akan wannan, na aika musu, amma dai ka san tunda ba babban murya ce ta magana ba, har yanzu ko amsa ma ban samu. Amma abu ne mai muni. Yanzu nan a cikin jawabin malam yake gaya mana cewa a mutum ɗaya shi akan kansa sai Allah ya nuna mara wata, sai ya je ba a karɓa ba, aka koro shi. Don wani ma da ya je an gan shi buru-buru, gashi kuma ya gani, kuma ba san baiwar da Allah ya mara ba. Shiga ma ba za a bar shi ya shiga ba. Ya gani, to tun da mu Malikawa ne, ya zo ya yi azuminsa tun da Allah ya nuna mara. Ai al-Imam al-Khattabi ai ya faɗa, ya ce ko watan Zulhijja, watan da ake aikin hajji, kai sai ka ga wata a ran 1 ga wata, kana Maka, amma kuma su ba su gani ba, hukuma ba ta gani ba, kai kuma Allah ya nuna ma, to ya za a yi kenan? Kaga arfarka da tasu ta bambanta. Eh, ai da Imam Malik ka je kawai ka aikin hajjin ka, kuma hajjin ka ta yi, Allah ya nuna ma. Saboda haka ya uwa, ba dogon bayani zan ba, ni ka shedi zan mana. Wannan bayani mai gamsarwa da malam ya mana, do Allah do annabi mu yaɗa shi, mu fitarwa wato mutane. Akwai mutane masu taurin kai wanda za su ce su sai sun gani da ido. To yanzu makaho shi kuma ya zai? Kuma ai Alkur'ani mai ta ce, faman shahida minkum shahara falyasum. Malamai suka ce shahida ɗin nan habara, wanda ya halarci ganin wata, yana nan ya ji an ga wata ta siffan nan da malam ya faɗa, tabbatacciya, hukuma ta tabbatar, to falyasum. Mutuƙar babu wani mani'i da zai hana shi azumin ko ya hana ta.
Kamar a ce tana cikin haila ko tana cikin jinin biki ko kuma mara lafiya ko wanda ya tsufa ba zai iya ba ko wanda yake da wata cuta muzmina wacce ba ta warkewa. To in dai shahida habara ya ji an ce an ga wata an tabbatar, to balai sun kawai tashi da azumi. Haka na ajiyewar na watan Shawwal, na watan sallah, in an tabbatar da ƙa'idojin nan, shi kenan kai sallah. Domin sai ka ga a nan jihar za ga an ga wata, hukuma ta sanar an tashi da azumi yau, an tashi da shi gobe. In aka yi sa'a wasu jibi su ɗauka, musamman gefunan gari, ƙauyuka. Malamai sai an shiga ba an ji an sami masallatan ƙauyuka da limaman ƙauyuka an isar da wannan sako. Sai ga an yi kwana 3 ana azumi ko kwana 3 an yi sallah, su sannan za su yi tasu sallah. Akwai wani bawan Allah nan nan kusa a cikin gari, akwai wani masallaci a kusa da Dangi Kemis nan gyaɗi-gyaɗi. Wata rana an yi sallah a zuwa, wani yana cikin masallacin ina kallonsa ya yi tagumi, kowa ya fita shi ya ƙi fita. Sai shi wannan mutumin Malam Ibrahim da ya zo zai fita sai ya tausaya mai ce, "Malam, baka da lafiya?" Sai ce, "Lafiya ta kalau." "Wata buƙata ce da kai?" Ce, "Ban da buƙata ko." Yace, "Me ya dame ka?" Sai ce, "Abin da ya dama, yau azumi na 27, ran sallah ne." Yace, "Yau azumi na 27, amma wallahi jiya na ga watan da ido na." Kaga me jawo mata taurin kai? Saboda haka sai an daɗa wayar da kan mutane. Alhamdulillah, zawiyoyin mu ɗauki irin wannan da wannan babban zawiya Ummu Zawaya ta ɗauka a lokuta irin wannan, gashi kusan saura kwana 10, a ta faɗakar da mutane hukunci, musamman hukunce-hukuncen azumin ma, banda hukuncin ganin wata da hukunce-hukuncen azumin, musamman rashe-rashen lafiya da ya yawa. Yawancin mutane suna da ulcer, yawancin mutane suna da ciwon da kullum sai sun sha magani. Kaga sai malamai sun yawo. Alhamdulillah ana yi a rediyo da talabijin da shauransu, amma dai makarantu da zawiyoyi a daɗa faɗaɗa waɗannan abubuwa. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alheri. Kuma kamar yadda aka faɗa, ga shehunmu zai yi ɗauraya. To alhamdulillah mun yi sa'a a wannan jawabi da mai jawabi ya yi da kuma ta'alikin da na yi, babu shakka zai ɗaure mana. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ƙara masa lafiya. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ji ɗan Alhaji Ubaringi wanda ya dasa wannan arziki a nan wurin tun muna ƙanana. Tun muna ƙanana malam zai riƙo mu. Wani lokaci a cikin akwai wata mota ta da da ake kiranta kiya-kiya, a but za a zuba mu a tafi da mu Club Road, gidan gyaɗa. Nan za mu je a yi majalisi. Shehu Nazir, Allah ya gafarta masa, duk majalisin da ya yi da mu aka je. Shehu Aliyu Sisa, Allah ya gafarta masa, muka je hanyar Gezawa, muka je majalisi Dausayi, masallacin na ga Alaibar Dausayi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta wa Alhaji ba kuma waɗanda suka ɗauki wannan nauyi na raya wannan zawiya da shauran zawiyoyi, Allah ka karfafe su. Kuma ƙarshe, ɗan uwa musulmi, ga dama ta samu. Azumi, mai azumi idan ya kiyaye dokokin azumi, ya kiyaye baki, ya kiyaye cin haram, to da zarar ya zo ya yi buɗe baki.
Ja makwarwar ruwa ɗaya ko dabino ɗaya, duk abin da ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala, babu hijabi tsakaninsa da Ubangiji. Duk shamakan nan, manzo Allah sallallahu alaihi sallama yana daga cikin khasa'is da Allah ya bashi kuma yake banci al'ummarsa cewa idan sun azumin Ramadana suka zo buɗe baki, hijabai da aka sa guda 12 yayin da Nabiyullahi Musa zai yi zance da Allah, su za a cire musu saboda annabi Muhammad. Dama ta samu, mun san halin da muke ciki na amnu da istiqrar, babu, ba tsaro, ba zaman lafiya, ga takura, ga rashe-rashen lafiya, ga musibu iri-iri. To mu matsa wurin yin addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yayi mana. Alhamdulillah, mu ahlul ɗariƙati, ahalin sufanci, kullum muna ciki. To mu ƙara istighfari, istighfari, istighfari. Allah ta'ala ya ce wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfiruna. Ashe wata taska ce Allah ya ba mu istighfari. Duk abin da ya dame ka, ka ɗauko ka buɗe wannan taska, to za ka fita daga cikin abin da ya dame ka, ka koma cikin sauƙi da kwanciyar hankali da zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Haka da alkhairi. A akramakumullah, kamar yadda jawabi ya gabata, wannan zawiya mai albarka tana yin zama irin wannan sau ɗaya a kowane wata. A yadda aka tsara, Juma'a farko ta kowane wata ake yi, sai idan wani abu ya gitto, banda watan Rajab da watan Ramadan. Waɗannan watanni sun sha bamban da sauran watanni 10. Shi watan Rajab an shirya za a ringa yin zama biyu a cikinsa, kuma an yi wannan shekara, alhamdulillah. Watan Ramadan wanda muke fuskanta nan gaba, shi kuma za a yi zama huɗu a cikinsa. Saboda haka muke amfani da wannan dama mu sanar da 'yan uwa, in sun ji su ma su sanar da 'yan uwa, abin ya ta tafiya, cewa duk Asabar ta cikin watan Ramadan guda huɗu ce za a yi zama irin wannan a cikin wannan zawiya da ƙarfe 11 na safe. An tanadi mawdu'ai waɗanda suka dace na lokaci, kuma alhamdulillahi an zaƙulo malamai waɗanda suka dace da za su shayar da mu, da malaman da za su yi mana ta'aliki, da kuma shugabannin da za su jagorance mu a zaman da za mu insha Allah. Saboda haka wannan sanarwa ce kamun takarda ta fito officially, domin takarda yanzu tana gaban kwamiti, tana jiran sahalewa na malaman da aka gabatar da mawdu'an da aka gabatar da kuma shugabannin da aka gabatar waɗanda za su jagoranci zaman. To insha Allah dukkanin abubuwa da suka shafi ibada ta azumi yanzu dai mun buɗe. Ina ji a satinmu na ƙarshe, karon labaran nan firiyamci ɗin abin nan, za mu ƙarƙare ne da hukunce-hukuncen zakar fidda kai. Saboda haka mun ɗauki abubuwa waɗanda suke da matuƙar muhimmanci, kuma ƙila suna sa 'yan uwa a cikin ɗan rudani, to za a zo a warware su filla-filla kamar yadda aka saba a ɗan ƙanƙanin lokaci da aka saba. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya raya mu, ya nuna mana, ya sa da mu za a yi, ya kuma karɓi dukkan ibadun da za a gabatar. A zan gabatar da shugaban zama wanda baya buƙatar gabatarwa, Maulanmu Sheikh Malam Abdullahi Waisu, domin ya gabato filin nasa ne. Akramakumullah.
Amin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Maulana Muhammad al-Fatih al-Hatim wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in min haji ila yawmiddin haqqa qadarihi wa miqdarihi al-azim. Manyan shugabanni masu girma baki ɗayan wanda muka halarta a wannan zawiya mai tarihi don wannan munasaba mai girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nake ganin alhamdulillahi mai jawabi ya yi jawabi ƙwarai, mai ta'aliki ya yi ta'aliki ƙwarai. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa mun fahimta. Illa dai iyaka nake hange a cikin jawabin Na shi kansa mai jawabin da talikin mai talikin, wata magana muhimmiya da ba a taɓo ba shine cewa shi ganin wata ya keɓanta da ƙasar da aka gani ne ko ya gama? Wanda kuma wannan maganar da saɓani da yawa tsakanin malamai a game da ita. Misali, wajen Shafi'awa suna aiki da hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu, wanda yake nuna cewa ai kowace ƙasa da nasu ganin wata. Shi yasa kenan yanzu in an ga wata a wata ƙasa, misali mu ɗauka kama a tsakiyar Afirka, Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, ko aka gani masalan a Mali, a iya cewa azumi mu bai kama mu kenan a bisa wannan fahimtar, ko sai in an gani a ƙasar mu. Wannan shine mazhabar Shafi'awa. Ko da dai a nan wani abu shine an samu saɓani game da iyakance wajen da wato tafiyar sai ta kai nawa za a ce ganin na nan bai shafi na nan ba. Akwai mazhabar Malikawa wanda su yadda mai Muhtasar yake faɗa, wa amma in nuqila bihi ma anhuma, gani ya gama duk duniya in ya zamo an ciro bihima da adalai biyu ko jama'a mustafira, anhuma daga adalai biyu ko jama'a mustafira. Wajen Malikawa ba su yi aiki da fahimtar Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ba a nan. Irin wannan waje ne da yake akwai matsaloli daban-daban na ilimi a ciki da yake sun danganta da wannan. Amma dai kafin mai zurfi a yanzu, galibi wani abu da yake dan jan hankalin jama'a shine da an faɗa hadisi wani lokacin sai ya zama ya ja hankalin jama'a, wanda gaskiya ba wanda za a koma gare shi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin shine Allah ya tabbatar mana da cewa matuƙar mun bi shi muna kan daidai, wa in tudi'uhu tahtadu. To amma illa iyaka abin da za a gane a nan, yadda shi Abdullahi dan Fodio yake faɗa a farkon Alfiyatul Usul, duk wani dalili na kali yana buƙata ya cika sharuɗa guda huɗu kafin ya zamo a ce za a yi aiki da shi a matsayin hujja. Wa sharufin naqali sihhatu sanad li shari'in min duni qadihin warad, wa an yakunna mustamirral hukumi ay ghayra mansuhin li ahli ilmi, wa an yura muttariha dilala fi hukmihi nan fi biza ijmala, wa an yakuna rajihan jami'a ma ararahu li kulli babin rusim. Kafin a ce wannan dalili na kali, ba sai lalle hadisi ba, ko aya ce ta Qur'ani a ce ta zama hujja a babin fidda hukunci, sai ya cika sharuɗa guda huɗu. Na farko dai sai hadu sanadin shari'a, ya zama yana da sinadi ingantacce. Tabbatar da wannan abu ne mai sauƙi, kusan duk a sharuɗan ya fi kowanne sauƙi. Sai na biyu, wa an yi kuna mustamilar hukumi, ya zama ba a yi nassinsa ba, shi ma wannan yana da sauƙi. To ragowar sharuɗan guda biyu a nan ne fa ake gwagwagwa. Wa an yura muttari dilala, ya zamo akwai abin da ake kira ittirahud dilalati, bayyana shiryarwa akan wannan hukunci, saboda wani zai zamo ya fahimci hukuncin kamar daidai ga yadda yake, amma in aka yi masa bayani sai ya gano cewa ashe ma ba haka abin yake ba. Shi saboda ƙarancin iliminsa ne tawi yake ganin haka. Sai kuma sharaɗi na ƙarshe, an ya kuna rajihan jami'a ma aurarahu. Akan samu hadisi sai a samu wanda ya mu'adara da shi, kamar yanzu yadda muka ji a jawabin mai jawabi ya faɗi hadisi wanda yake nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da a yi azumi da sababin ganin mutum ɗaya, amma kuma aka samu wani hadisin da yake nuna cewa ba fa a ɗaukan azumi sai an samu mutum biyu sun gani, sun ga wata, kamar yadda ba a ajiye azumi sai an samu mutum biyu sun ga wata. Kaga akalla a nan an samu wani nau'i na ta'arudi. To sai hawa a tantance irin inda aka samu ta'arurin nan ya fi komi wuya wajen malaman fiqh, ya fi kome wuya a wajen malaman fiqh, saboda hanyoyi daban-daban ake bi, a gwada da wannan, a gwada da wannan, a gwada da wannan, a gwada, a gwada, a gwada, kafin a gano wanne ne ya fi rinjaye. To a taƙaice dai kenan, abin da ba a fito fili an faɗa ba a nan shi ne, misali a bara an samu Dogon saɓani wanda kusan ma ba a taɓa samun kamar sa ba a game da ganin watan sallah. An san hukuma a hukumance ba ta ba da sanarwa an ga wata ba, amma an samu wanda suka ce sun gani, wanda har ɗaya daga cikin jagororin addini na ƙasar nan ya yi jawabi cewa shi an ba shi labari an ga wata, shi yasa bai ga dalilin da zai sa a ce ba a ajiye azumi ba. Ina zaton mafi yawan wanda suke nan ko kowa ma da yake nan ya san wannan. To ba so nake da tsawaita ba. A taƙaice, a sannan a wannan daren da asuba aka ringa yi min wayoyi daga waje daban-daban na cewa meye hukuncin wannan maganar, ga yadda hukuma ta tsaya, ga yadda wannan shehin malami ya tsaya. Na faɗa cewa a koyaushe a komai mu koma ga ilimi, shine abin da yake wajibi a kanmu. Fasalu ahla zikiri in kuntum la ta'lamun. Abinda shehin malamin nan ya faɗa gaskiya ne, amma kuma abin dubawa a nan shine muna da damar mu ɗau wannan matakin ya zama ba mu saba wa addini ba, ko ba mu da dama? Saboda ya kamata mu gane, idan da a ce dukkanmu na masallacin nan, inda nake kyakkyawan zato a ce duk adalai ne, amma muka ga wani ya yi zina, yanzu dan Allah muna da ikon mu ɗau matakin yi masa haddi? Shari'a cewa ta yi adalai huɗu ko? Adalai huɗu mun suka shaida sun wadata. To amma a nan mai shari'a ta ce ai in aka duba kamar Lamiya ta Shehu Zaka, ɗaya daga cikin littattafan da a nan ake dogara da su ma wajen alƙalanci, dan da a ƙasar nan ba a naɗa mutum alƙali sai an tabbatar ya haddace Lamiyatu Zaka, ya haddace Tofa, ya san abin da ya sani na Mutasar, sannan ake ba shi aikin alƙalanci a nan ƙasa. To a ciki akwai inda ake faɗa cewa akwai wasu hukunce-hukunce na addini wanda jama'a in za su taru su kai 100,000, in za su taru su kai miliyan, ba su da damar su ce ba za su zartar sai hukuma ta sa baki. Wanda yana ciki wa haddun kisasun nisbatun ma'a mu'aqibin, ya ci gaba da faɗa da faɗa da faɗa da irin wannan. Shi yasa a irin nan me ya faru? Hukuma ta yi kuskure babba. In mu kuma muka ce bara mu sake ba da wata fatuwa daban, sai ta yi mai wani kuskuren ya zama kuskure bisa kuskure. Akwai tsare-tsare da aka yi a addinin Musulunci wajen tsayawa ya zama an haɗa kai an bi hukuma ɗaya, wadda haƙƙin hukumar nan ma ta yi kuskure, abin da yake wajibi a faɗakar da ita, ba a ce za a fare mata tawaye ba, sai an faɗakar da ita, an sake faɗakar da ita, an sake faɗakar da ita, ya bayyana a fili cewa ba a shirye take ta karɓi wannan ba. An faɗa mata ta zo da hujjojinta, a kawo hujjojin da ake gani sun fi ƙarfin nata, bai zama bata saurara ba. To a wannan halin wala Allah akwai damar a yi mata tawaye, amma dai haka kawai dan ta yi kuskure waje ɗaya a ce bara a yi mata tawaye, a ce ga yanda za a yi, ya saba da koyarwa da muka tashi a kai. Mai Jauharatu Tauhid, ɗaya daga cikin littattafan da ake dogara da su a ilimin tauhidi, ya kawo maganar yin shugaba: wa wajibun nasbu imamin adali bishar'i fa'alam la bi hukmin aqali, falaysa rukunan yutaqal fid dini, fala tazig an amrihi al mubini. Duk umarnin da shugaba zai baya, to ka tsaya ka saurara ka bi, in dai ba a fili yake baro-baro lalle ya saba wa koyarwar manzo sallallahu alaihi wasallam ko ya saba wa koyarwar addini. Amma matuƙar ya zama akwai wani nau'i na ta'wili ko abin nan, to abin da yake akwai a tunkare shi a warware masa wannan tawili, amma ba a ce za a gaggauta yi masa tawaye ba. Irin wannan magana ce doguwa, amma dai a taƙaice wani muhimmin abu da yake wajibi a kanmu a yanzu mu gane, wanda a kwanan nan ba a yi kwana 21 ba, ina jin wannan juma'ar ta uku ce ko karkari dai 21, Ran da aka yi taro, kafin a yi taro na maulidin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a Sokoto, na sami dama mun je wajen Sarkin Musulmi, wanda kuma sai ya zama ma bayanin da yake a sannan, ko dai daga cikin bayanan da yake akan ganin wata da irin wahalar da suke sha a game da ganin wata, yake bayanin cewa su da yawa yadda mai gabatarwa yake faɗa, masu kimiyya za su faɗa ko malaman falaki za su faɗa cewa tsakanin haɗuwar rana da goyon wata bai kai yadda za a ce an iya ganin wata ba, ko kuma ta yiwu shi kansa watan zai fito ne kafin rana ta faɗi. Matuƙar wata ya fito kafin rana ta faɗi, to ai daman a al'adance ko a hankalce a iya cewa ba yiwuwar a gan shi. To ya ta kawo wannan bayanin. To amma na je da bayanan da nake so in yi a wajen. To amma abin haushi sai ya zamo aka shiga da waɗanda suke ba abin da suke ƙoƙarin yi sai ƙarewa Sarkin Musulmi, mai alfarma Sarkin Musulmi, jinjina. Wanda na ga sannan ni na za ma bayani kamar wani zama wani ɗan tawaye ne a wajen. Shi yasa na ji haushin zuwan, saboda irin kuma dama irin wannan sau da yawa abin da akan game da shi kenan. Ko a nan garin mun yi fama da irin wannan, ko musamman ni na yi fama da wannan a baya, sanda Sarki Kano Murabus ya kafa kwamitin gyara wato dokokin rayuwar jama'a, abin da ya shafi aure, gado da kuma sadaka, da kwamitoci dai uku ne yadda duk wanda ya sani ya. To a sannan sai zama kusan a kwamitin mu ni ne na fi kowa zaƙewa. Wata zo ta nemi ta zamo ta haura iyaka akan cewa lalle ga yadda abin fa yake a hukunci. Amma abin haushi so da sai zama wanda za ku je da su, wanda ta yi ma kafin a je sun fahimci fahimtar, amma ana zuwa idan shugaba ya nuna shi fa ba wannan yake so ba, sai kaga ana ta zilliya ko ana ja da baya. Irin wannan shine babban ƙalubalen da muke fuskanta. Wannan kenan. Abu kuma na biyu da za mu gane shine shi ɗan adam kansa a wannan rayuwar wata aya ce daga ayoyin Allah. Yadda Ƙur'anin da Allah ya saukar aya ce daga ayoyin Allah. Ke yasa a wani wajen zaka ji Allah yana faɗan Ƙur'ani a matsayin aya. Kitabun uhkimat ayatuhu summa fussilat min ladun hakimin khabir. A nan aya me ake nufi? Ƙur'ani. Amma wani wajen Allah ya ce aya, to kuma ɗan adam ɗin yake nufi da sauran halitta. Sanurihimu ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta tabayyana. Kuma aya me ake nufi? Shi kansa ɗan adam da sauran halitta duk wasu aya wanda ake buƙata a rayuwa a gwama duka. Shi yasa a koyaushe idan ya zamo ga hukuncin shari'a ga hukuncin al'ada ya zamo sun dace, hankali ya kwanciya. Idan yau mutum ya auri mace ta tare aka yi wata 10 ta haihu, ba wanda yake da wani tunani a kai. Amma rayuwa irin ta da da za a kai mace ta shekara 5, 6 ma ba ta fara haihuwa ba ko? Yanzu da an kai ta, dan an ce an yi wata 10, wani lokacin ma wata 9 ne za a ga ta haihu, amma kowa hankalinsa ya kwanta. Amma wannan ai al'ada ce ta nuna cewa ciki fa wata 9 yake kaiwa galiban a haifa. Amma a shari'a fa duk sahabbai da duk wanda suka zo daga baya sun yi ittifaki akan cewa aqallu muddatil hamli sittatu ashhur, wata 6. Amma ko kai ko wani ya auro mace ana wata 6 ta zo da ɗa, zai zama ai ta tunani, anya kuwa, anya kuwa, da dai cewa ga yadda dai shari'a ta ce. A koyaushe idan hukunci na al'ada ya dace da hukunci na shari'a, yakan kawo ƙarin kwanciyar hankali ga ɗan adam. Kuma a yanzu abin da na so a nan fadar mai alfarma Sarkin Musulmi in tambaya, saboda duk ya fi ƙarfafa magana cewa ga abin da science ya nuna game da matsayin wata, shi ta a amfani da wani abu ai kamar ba daidai ba. Tambayar da na so in masa shine, to a yanzu da a ce wani zai auri mace sai ta yi wata 6 a gidansa, cikakkun wata 6, wanda wajen Malikawa ma cewa suka wata 6 ba wata 1 ko ba kwana 1 ko ba kwana 2 ko ba kwana 3 ko ba kwana 4 ko ba kwana 5, duk a iya haihuwa, ba za ta yi wata 6 ba kwana 6 ba a wajen su Malikawa yadda suka faɗa. To yanzu aka yi Ya auri mace ta yi wata 6 daidai ta haihu a gidansa. A shari'ance da Allah yana da wata dama? Bai da wata dama, in dai ba ya kore cikin da li'ani ba ko? To amma yanzu ya iya cewa bara ya kai dan a auna scientifically a ga zaman da ya a cikin uwar wata nawa ne. Irin wannan za a karɓa a gabatar akan hukunci na shari'a ko kaka? To inda dai duk ƙalubalen da yake gaban mu kenan babba, musamman a wannan wakaci. Mu fuskanci rayuwa, mu fuskanci kuma nassoshi da suka zo, mu ga ya za mu iya daidaita tsakaninsu. Ya za mu iya daidaita tsakaninsu? Yanzu idan kana alƙali, ka ga mutum a wani waje a zaune daidai ƙarfe 10 da minti 10 na safiya, ka gan shi a zaune, kana ci gaba da kallonsa har aka kai ƙarfe 10:30. Kana alƙali, sai wasu suka kawo ƙara, aka kawo shaidu har guda huɗu wanda za a ce adalai ne, suka shaida cewa wannan mutumin da kai kake gani daga ƙarfe 10 da minti 10 har zuwa ƙarfe 10:30 gashi akan idanka, ai sun gan shi, sun kama shi yayi zina a wani waje. To yanzu a irin wannan ya hukuncin na shari'a? Irin duk wannan yana kamata ko ya zama wajibi a kanmu mu tsaya. Ilimi yawa ne da shi, ana ta mana tutiya da cewa ai mun sani. To amma gaskiya lamari, wallahi fatan mu shine mu zamo ma muna ganin ɗaliban na ilimi ko muna ganin wanda suka sani nan, amma ilimi yawa ne da shi, akwai fagage daban-daban daban. Duk ta inda ka bullo wa ilimi sai ka ga akwai sauran abubuwa da yawa. Muna gaggawar cewa mu malamai ne ko abin da ya kama da haka, amma fa ilimin ya fi ƙarfin yadda duk muke zato. Sai dai Allah ya mana jagora, Allah ya mana jagora. Kuma wannan abu da aka bullo da shi a wannan zawiya alheri ne babba. Jawaban suna da dama, amma kada a tsawaita ya bayu zuwa kosawa ko gajiyawa, wanda na fi kowa saurin in ji koma gida. Shi yasa aka ga dole a takaita. Allah ya saka shi mai jawabin da alheri, da shi mai ta'alikin, da shi babban jagora limamin wannan zawiya. Allah ya ƙara lafiya, Allah ya faranta masa rai a iyalinsa. Ga manyan malamai nan sun zo daga Indabawa ne, daga Disu da sauransu ne, ba sai an za a faɗa su da daidai da daidai ba. Allah ya saka kowa da alheri. Allah subhanahu wa ta'ala ya hore mana ilimi. Allah ta'ala ya hore mana ilimi. Allah ya hore mana ilimi. Allah kuma ya hore mana aiki da shi. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Albarka Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Albarka Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا مولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Alhamdulillah. Akramakumullah, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara jan kwana. Hidindimu da ake yi, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya kula da baya. A ɗan uwa, ba dan muna so ba, ya zama dole mu gintse a nan saboda yanayi na lokaci da kuma kamar yadda shi ya faɗa, a gudun gundura. Amma kamun nan, kamun kuma a yi jawabi na godiya, ina so na sanar da mahalarta cewa kamar yadda aka yi bayanin isar da waɗannan saƙonni na karatuttuka da jawabai da ake yi, alhamdulillahi akwai kafafe da aka sani na sadarwa na zamani da suke ƙoƙarin yaɗa waɗannan jawabai da ake yi kowane lokaci, tun daga lakcar mu ta farko har zuwa wannan ɗin nan, nan da awa 2 zuwa washe gari insha Allah za a iya samunta a YouTube channel namu na gidan nan. Muna da channel na YouTube wanda dukkanin jawaban da aka yi suna kai. Kai, alhamdulillah, yanzu ana nan ma ana aiki, ana ta ɗebo jawaban da aka yi shekara 30, 30 da wani abu baya, majalisai wanda Maulana Shehu Hassan Dim ya yi da sauran jawabai da ana nan ana ƙoƙarin dora su a wannan tasha tamu. Alhamdulillah, idan aka hauta za a gani sosai. Duk inda aka hau YouTube aka tafa Alhaji Uba Ai Ringim RC Insha Allah a YouTube channel ɗin, sunan YouTube channel ɗin kenan, za a samu waɗannan jawaban suna nan. Duk lokacin da mutum yake so ya buɗa, zai ma iya yin muraja'a abubuwan da aka gabatar a nan gurin. Sannan akwai shafuffuka waɗanda suka yi kobarin nan abin da aka yi yau, kuma za su ci gaba da ɗora abubuwa, kuma za mu dinga yi musu sharing saboda yanzu mun samu. Alhaji Uba I dot Ringim RC, Alhaji alh.ubai.RingimRC. Insha Allah a YouTube channel dukkanin jawaban nan suna nan. Wannan ma wanda aka yi ne yau ɗin nan, Allah ya da gobe da safe za a iya samun sa a wannan channel din. Kuma akwai sauran channels ɗinmu na Facebook da suke taimaka mana. Wannan wanda aka yi yanzu, a yanzu idan mutum yana da wayarsa zai iya samu a waɗansu shafuffukan mu. Akwai guda ɗaya mai suna Jami'atul Ahbab. Idan mutum hau Facebook ya tafa Jami'atul Ahbab zai samu wannan, saboda shi live ake yin sa, suna yi ana recording ana dorawa live. Sannan kuma akwai ɗaya shafin namu sunansa Sheikh Abdullahi wa Sheikh Imam Abdullahi Waisu Limanci, a Facebook ne shi ma ana hawansa za a samu wannan. Alhamdulillah, waɗannan shafuffuka da sauran shafuffuka mu dama Shura muna dorawa, akwai Shura TV, muna dora dukkan abubuwan da suka shafi abubuwa na ɗariƙar Tijjaniya da addinin Musulunci baki ɗaya muna ɗorawa. So yan uwa za su iya su bi insha Allah, kuma za su samu waɗannan abubuwa. Allah ya saka waɗanda suke tsayawa da wannan hidima da alkhairi. Ina so ne amfani da wannan dama na yi mana wani albishiri babba. A yanzu muna cikin karatun nan, wani bawan Allah ya turo a tambaye mu cewa mu zaɓi gidan rediyon da muke so a sa mana dukkanin shirye-shiryenmu da za mu yi a watan Ramadan. A yanzu yanzu nan, Allah ya saka masa da alkhairi, muna nan tare da shi, Alhaji Sani Kwangila ya kasai, muna tare da shi a nan, ya ce mu zaɓi gidan rediyon da muke so wannan jawabai da za mu yi na Ramadan a yaɗa mana kai tsaye, mu zaɓa. Yanzu za mu zauna da kuma za a tattauna da yake abu ne na kwamiti, za a zaɓa kuma za a sanar da shi insha Allah. Waɗannan jawabai da lakcoci da za a yi na Ramadan za a yaɗa su live a gidajen rediyo, kuma waɗannan channels ɗin namu su ma suna nan za a ci gaba da yaɗawa insha Allah. Da fatan Allah ya saka musu da alkhairi, dukkanin wanda ya ba da gudunmawa a cikin wannan tafiya Allah ya saka masa da alkhairi. To a gurguje zan gayyaci Dr. Baba Uba Ringim domin ya gabatar da jawabin godiya, sai kuma mu yi addu'a, mu sallah, da fatan Allah ya kai kowa gidansa lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, shehinmu ya riga ya isar da godiya. Duk ya yi godiya ga mahalarta haddasa Indabawa. To ni kuma a madadin zawiya, ga liman a zaune, zan ari bakinsa, amma ba albasa zan ci ba. Sannan da dukkanin ita gidauniya da duk kamar shi Indabawa ciyaman ne na kwamitin makarantu, amma Nura Arzai ciyaman ne na kwamitin labirari, akwai shi Dr. Imam Tijjani Ɗanfari wanda shi kuma ciyaman ne na kwamitin da yake shirya wannan majalisin. To duka a madadinsu da kuma shi yayana Dr. Kabiru Baringim wanda larura ta sa bai kasance tare da mu ba yau, muna fata a ci gaba da sashi da addu'a, Allah ya ƙara masa lafiya. To muna miƙa godiyanmu ga babban shehi, Allah ya saka da alheri, ƙara inganta zuriya, kuma Allah ya ƙara amfanar da jama'a da tarin ilimin da Allah ya muku. Kuma wannan himma muna fatan ku sa mana ya zama kun sa ta a zuciyarku zuwa ga Ubangiji. Allah ya sa mu dace akan wannan himma da aka ɗauka, ya ƙara ɗaukaka ta, ya ƙara mana jagora, ya ƙara sahale mana ita. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina maulana Muhammadin haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. To ina ganin sai ladan ya zo ya kiran sallah, idan an yi da sallah ko sai a addu'a.